Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai suna Albayan TV ZMF. Tashar da muke kawo muku shirye-shiryenmu ta kafar YouTube da Facebook, wanda a halin yanzu mun sake dawo muku da shirin nan namu na nazari akan addinai. Shirin nazari akan addinai shiri ne da yake tattaunawa akan abin da ya shahi haɗaka addinai biyu, wato addinin Musulunci da Kiristanci, wanda a halin yanzu mun sake gayyato muku malamin nan wanda yake gabatar da shirin, wato Malam Abubakar Umar Abubakar. Sunana Nafi'u Lawali, ni ne zan gabatar da wannan shirin. To madalla. Kamar yadda na muku shinhiɗa cewa shirin nazari akan addinai shiri ne da yake tattauna akan haɗakar addinin Musulunci da Kiristanci, wanda idan ba ku mance ba kusan wannan shine shiri ko kuma zama na huɗu, wanda wa'yancan mun tattauna akan abin da ya shahi shinhiɗa kan wato ainihin shi wannan shirin. Sannan muka yi kalmar la ilaha illallah a cikin Alkur'ani da Bible. Sannan kuma a halin yanzu za mu shiga kai tsaye akan wato Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani da Bible. Akarmakallahu, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da yake an riga an gabatar da shimfiɗa wanda Malam Nafi'u ya gabatar, kai tsaye za mu shiga zuwa ga abun da shi wannan topic ɗin ya kunsa. Wannan topic, kamar wadda an ka ga ambata, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a cikin Ƙur'ani da Bible. To a cikin Alƙur'ani cike yake da hasali shi Ƙur'anin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ka saukan mashi. To kaga wanda an ka ba littafi, to littafin ma ɗai hujja ne kan shi ɗin.
Kenan cewa musulmi da sun san cewa Muhammadu Rasulullahi gaskiya ne.
yawwa, Kowane musulmi ya yadda da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To amma akwai irin wannan saƙon cikin Bible? Ƙwarai da gaske akwai saƙo a cikin Bible, kamar wadda can cikin shimfiɗa mun ka faɗi cewa Bible ya kasu kashi biyu. Akwai New Testament, akwai Old Testament. To za mu fara da saƙon zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Old Testament, sannan mu shigo cikin New Testament, domin Allah ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani cewa الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة. Kaga cikin wannan aya Allah ta'ala ya muna bayanin lalle akwai saƙon zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan su ahlul kitab. Shi yasa ma har Allah ta'ala ka wato ka masu tambaya ta zargi cewa dan me kuke ɓoye gaskiya, wato wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Kun ɓoye gaskiya
kenan malam, bisa ga wannan aya, duk da dai gada in sauka kan ainihin shirin, hakan ya nuna su sakonnin da suke tahe da suke a cikin Bible na New Testament da Old Testament tun fil azal da ma Allah ya san da su, kuma su ɗin ne ba su canza su ba.
Kwarai da gaske, ko can Bible mun faɗi cewa akwai abubuwa da an ka canza, amma har yau akwai sauran gaskiyar da ba a canza ba tana ciki. Daga ciki akwai irin wannan saƙon zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san ba su son a gansu, to ashe da ƙarya ce da ba su rubuta ta, ba cikin abun da ke masu daɗin gayi ba ne.
To mu je zuwa malam.
Shine Allah ya ce lima talbisuna alhaqqa bil batil wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Dan me kuke cuɗa gaskiya da ƙarya dan ku ɓoye gaskiya ɗin alhali kuna sani? To cikin Bible mu fara da littafin Genesis chapter 18, littafin Deuteronomy chapter 18 verse 18. Wannan aya ce shahararra, chapter 18 verse 18 to 19, cewa Annabi Muhammad, Allah ta'ala ke magana da Annabi Musa.
Mun sani Deuteronomy yana cikin littafan nan biyar da ake kira Laws of Moses, su Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Genesis da sauransu. To waɗannan Exodus, su biyar ne. To cikin waɗannan biyar ɗin akwai littafin Deuteronomy, Sura ta 18, aya ta 18 da ta 19. Allah ke ce ma Annabi Musa cewa, "I will raise up a prophet from among their brethren like unto thee," cewa zan tayar da wani ba annabi daga cikin wato danginku wanda kuma zai yi kama da kai. Sai ya ce, "And he will speak in my name," zai rinka magana da sunana. To mu ɗauki mu tsaya bakin nan. Na ɗaya ya ce zai yi magana da sunan Allah. Na biyu ya ce daga cikin dangin Annabi Musa. Na uku kuma ya ce ya yi kama da Annabi Musa. Ƙari akan haka ya ce, "And he will say all everything that I command him," zai faɗi duk abin da ni ce ya faɗi. To bakin waɗanga huɗu ɗin. Abu na farko, daga cikin familin su Annabi Musa. Mun sani cewa Annabi Musa jikan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi jikan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Annabi Ibrahim ya haihi ɗaya biyu. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan, Bible ma ya tabbatar da wannan. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce game da Annabi Ibrahim, "Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala kibari Isma'ila wa Ishaq." Kaga ya faɗi Isma'il da Ishaq. To Isma'il shine kaka ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin littafin Galatians sura ta 4 aya ta 22 zuwa 25 ya tabbatar da haka. Haka Annabi Isa shi wato Annabi Isaac, Ishaq kenan, shi a kakan Annabi Musa alaihi salam. Wannan duk ba mu da shakka akan shi. Littafin Genesis ma ya faɗi haka, sura ta 21 aya ta 5, cewa Annabi Ibrahim yana da ɗaya Ishaq da kuma Ismail. To kaga ashe kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cikin dangin su Annabi Musa alaihi salam. Na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kama da Annabi Musa. Ya yi kama da Annabi Musa sama da Annabi Isa alaihi salam. Saboda Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu an ba shi littafi kuma shari'a ce cikakka an ka bashi. Amma Annabi Isa an ba shi littafi, amma shari'a shi supporting, kamar ƙari, ciko ne ga shari'a Annabi Musa alaihi salam. Domin cewa ya wali uhilla lakum ba'd alladhi hurima alaikum, dan in halatta muku wani sashe daga abin da an ka haramta muku. To kaga ashe kenan ya zo ya dan simplifying din wasu dokoki, ya sauƙaƙar da su. Haka ma annabi a cikin Bible shi ma Annabi mu Isa din da kanshi ya faɗi, ya ce, "Think not that I come to destroy the laws and prophecies. I come not to destroy but to fulfill it." Za mu samu wannan a cikin littafin Matthew chapter 5 verse 17. Haka kuma Annabi Musa mutanen shi sun karɓai kamar Annabi Muhammad sallallahu, amma Annabi Isa mutanen shi ba su karɓai ba. Ƙarshe ma crucifying ɗine sun kai nuhin. In mun je littafin John chapter 1 verse 11 ya tabbatar da haka.
New Testament.
Cikin New Testament cewa he came to his own but his own received him not. Ya zo zuwa ga mutanen shi amma ba su karɓai ba. He will talk in my name, ko he will speak in my name, zai rinka ambaton sunana. Mun ga Ƙur'ani sura 114 gare su. Bismillahi, da sunan Allah, shi ma 114 a ciki. Kaga Suratul Naml ai biyu gare ta. Sannan dan bara'a ba ta da guda, to sai an kai biyu cikin Suratul Naml, cewa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To wannan a taƙaice kenan. Saboda lokaci mu koma ga prophecy na abun nan Isaiah.
Old Testament.
Book of Isaiah cikin Old Testament. Sai Isaiah mala'ika ke gaya mai cewa wato za a aiko da annabin ƙarshe. Ya ce cewa za a aiko shi da wani littafi. Sai ce, "And the book is revealed to he that is not learned. Say, read this, I pray thee. Then he said, I am not learned." Za a saukar da littafin ƙarshe ga wani ba annabi da bai yi rubutu ba, bai yi karatu ba. Sai a ce mai karanta, sai ya ce, ai ni ban iya rubutu, ban iya karatu ba. Kaga haka yake cikin Qur'ani, alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu. Kaga al-ummi, wanda bai iya rubutu ba, unlettered prophet kenan. To wannan kenan a takaici. To saboda lokaci, a New Testament.
Na'am, to kafin New Testament dai, a yan uwa masu kallo, a wannan shirin kai tsaye na zo muku a cikin wannan tasha ta Albayan TV ZMF. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alashe idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To barkanmu da dawowa. A kan makallahu ka koro bayani mun ka je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Malam ya bayani a cikin Old Testament kan abin da ya shahi hujjoji na zuwa labarin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Bible, wanda shi da ma cikin Alkur'ani muna da sani kan wannan, bamu da matsala da shi. To akar makallahu, bismillah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Kamar wadda mun ka sani ko can mun ɗauko bayanai, yanzu sai cikin New Testament. A cikin New Testament ma shi ma cike yake da bayanan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu kamar littafan nan biyan na farko. In mun ka kula, shi ma New Testament yana ɗauke da littattafai, amma dai cikin littafi 27 da ke cikin New Testament, littafi biyar na farko su ne na hi sauran inganci bisa ga abun da masu nazari kan wato wannan ilimi sun ka tabbatar, saboda waɗannan littafai littafai ne na ɗaliban Annabi Isa alaihi salam. Su ne littafin Matthew, Luke, Mark, John da kuma post abun nan littafin Act of Apostle. To waɗannan su ne littafan biyar wanda zan yi bayanai cikinsu. A cikin na farko littafin John. A cikin littafin John, sura ta 16, aya ta 12 zuwa ta 14, abinda Annabi Isa ke cewa, in ka diba Red Lettered Bible, za ka ga a duk inda magana Annabi Isa take za a yi ta da jan biro, wato jan henti. To za ka ga wannan an sa shi cikin jan henti.
Kenan sabon Bible kenan.
A abin da ake nuhi, shi jan hentin na nuhin magana Annabi Isa ce kai tsaye.
Ok, na'am.
Wato quotation ne, ba wai labari an ka bayar ba. Ko can shi Bible kamar labarai ne an ka tattara sai sun ka zama littafin ibada. To amma duk inda magana ce an ka ɗauko kai tsaye ta Annabi Isa, sai a yi ta da jan rubutu. To sai ya ce, "I have yet many things to say unto you, but you cannot understand them now. But when he, ko if he, the Spirit of truth, come, he will guide you to all truth and he will say many things about me." Cewa ina da abubuwa da dama da ya kamata in gaya muku, amma yanzu ba ku isa ku gane su ba. Akwai annabin ƙarshe wanda zai taho, idan ya taho zai gaya muku abubuwa da dama game da ni. Wannan annabin na ƙarshe, he will say many things about me, kuma zai gaya muku abubuwa da yawa game da ni. Shi yasa akwai Suratu Maryam cikin Alƙur'ani.
Kenan in ji Annabi Isa.
Annabi Isa yake cewa Yawwa.
Ko in ce Jesus kamar yadda suke kira.
Yake cewa annabin ƙarshe zai zo ya yi bayanai cikakki game da shi, shi Annabi Isa ɗin. Mun koga cikakken bayanai game da Annabi Isa alaihi salam cikin Alƙur'ani, wadda ake gayo tarihin Annabi Isa. Da farko ma Maryam an ka fara: "Wazkur fil kitabi Maryama idan tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya", har zuwa haihuwar shi, ya ce "Inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya". Dukkan wannan haka cikin Suratu Ali Imran an faɗi labari game da Annabi Isa alaihi salam. To haka Annabi Isa ya siffanta zuwa Annabi Muhammad sallam. Bayan wannan ma a cikin littafin John hayyo waje, sura ta 14 aya ta 30, yake cewa, "I cannot talk much, much longer with you because the ruler of this world will come and he has power over me." Ya ce ina da abubuwa da dama da zan gaya, wato "I cannot talk much longer with you", ba zan yi maganganu da yawa da ku ba, wato zan ci gaba da kamewa domin shugaban duniya gaba ɗaya wanda za a aiko shi ga dukkan mutane, shine "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira". To wannan annabin zai zo, sannan ya hi ni matsayi a wurin Allah ta'ala, shine "and he has power over me", yana da matsayi sama da ni.
To wane ne wannan? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi, don tun wucewa Annabi Isa babu wani wanda ya claiming waɗanga abubuwan kuma an ka ga lalle ya cancance su sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Haka kuma a cikin littafin dai John ɗin, sura ta 14, aya ta 15 zuwa ta 16, yake cewa, "If you love me," yana magana da hawariyawa, yake cewa disciples kenan, sahabban shi, ya ce in har da gaske kuna sona, you will obey my commandments. Umarce umarcen da ni baya su za ku yi man biyayya game da su. Idan kun ka man biyayya game da su, ni ga lalle kun yi daidai, I will pray to Almighty God, zan roƙi Allah ta'ala, to send to you another comforter, sai ya aiko maku wani ba annabi, and he will live with you forever, zai zauna tare da ku har abada. Sadda Annabi sallam ya zo, me ya ce? Bayan zai wuce ya ce, na ban maku abubuwa guda biyu, in dai kun yi riko da su ba za ku ɓace ba. Sai ya ce kitabullahi fi kaza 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 wa sunnati. A cikin zan ban maku abubuwa biyu, akwai littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu. To kaga ashe kenan shari'a ita aka nuhin, shari'a wannan annabin na ƙarshe za ta zauna tare da mu har abada. Kuma shi ne wannan littafin da at forever. Sai mu koma cikin Book of Revelation, littafi na ƙarshe a cikin Bible, shi ya rufe Bible gaba ɗaya, New Testament. Yake cewa a sura shi ta 14, aya ta 6 zuwa 17, yake cewa, "Then I saw another angel," ko "I see another angel in the midst of heaven, holding an everlasting gospel to preach to all nations, tribe, to preaching with a loud voice, 'Fear God, for the last hour has come.'" Cewa na ga wani littafi, wannan littafin da za a aiko shi zuwa ga wani ba annabi, shi littafin zai zama tare da mutane har abada. Shi wannan littafin yana kira da babban murya, an aiko mai wannan littafin zuwa ga dukkan mutane, dukkan ƙabilu, dukkan kaza, dukkan mutane. Sai ya rinka magana da babban murya cewa, "Fear God, for the last hour has come." Ku ji tsoron Allah domin aya ta ƙarshe ta riga, wato awa ta ƙarshe tana kusa ga zuwa. Shine iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Kuma aya ta ƙarshe cikin Qur'ani ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kaga da irin wanga bayanin an ka ruhe Qur'ani cewa ku ji tsoron wannan yinin, the last hour din da an ka gayi cewa Ƙur'anin nan in ya zo zai ta wato kira a zo a ji tsoron Allah don a huskanci kiyama. Da shi ya ruhi ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron yinin da za ku koma zuwa ga Allah a cikin wannan yinin. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sai a cika ma kowa kowace rayuwa abin da ta taskata, ba za a kuma zalunce su ba. To wannan shine a taƙaice game da abun da ya shafi a wato New Testament da Old Testament. Akwai ayoyi da dama, amma saboda lokaci na ga mai danja na ta bayani na lokaci na ya kamata mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Akan makallahu, barka da ƙoƙari. A masu kallo dai, to kun ji bayanai daga bakin malam kan wato Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible. Wato abin da zai baku mamaki, kusan tun daga, ko in ce kalmar shahada, tun daga farko haɗi zuwa sallah, azumi, zakka, hajji, duka saƙonninsu sun hito a cikin Bible kamar yadda suka zo a cikin Alkur'ani. A bisa ga haka, da sannu sannu dai insha Allah in kuna bibiyan mu a cikin wannan shirin za ku samu waɗannan karatuttukan ko kuma waɗannan hujjojin akan wato abin da ya shahi sauran shika-shikan musulunci. Na'am, to wannan shine ƙarshen shirin namu na yau akan wato Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible, wanda kun ji bayanan malam ya kawo ayoyi tun daga New Testament da Old Testament akan abin da ya shahi hujjoji na bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible. Muna roƙon Allah ya shiryar da su kuma ya sa su gane wannan gaskiya su bi ta. A wannan shirin yana zo muku ta kafar YouTube mai suna Albayan TV ZMF. Za ku iya tuntuɓar mu ta number waya wato 070 6621 5238, ko kuma ta adireshin mu wato shago namba 16, daura da masallacin Idi, kusa ga GT Bank a garin Gusau, jihar Zamfara. Sannan za ku iya tuntuɓar mu don ɗaukar nauyin wannan shirin ta.
Ta waɗannan kafofin namu da na kawo, ko ta number waya, ko kuma ka muna magana ta comment section. Assalamu alaikum.